Duk da shan sukar da ƙungiyar ƙwadago NLC ta yi ta sha saboda janye yajin aiki da suka so yi, ƙungiyar tana shige da fice wurin ganin gwamnatin tarayyar Najeriya ta biya ma'aikata mafi ƙarancin albashi na naira 100,000 ko ma 200,000. A wani labari da gidan talabijin na Channels TV ya wallafa, 'yan ƙungiyar ta ƙwadago a Najeriya sun bayyana aniyarsu ta ƙin amincewa da naira 65,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, saboda a cewarsu bai wuce dalar Amurka 70 ba, wadda kuwa ko kusa bai tasan ma mafi ƙarancin albashi ba. A ranar Lahadi da ta gabata ne gwamnatin Najeriya ta yi wani zama na musamman da shugabannin ƙungiyar ƙwadago na ƙasar NLC da TUC kan matakan da za a ɗauka na magance takaddamar da ta biyo bayan cire tallafin man fetur. Su da 'yan ƙungiyar ƙwadago sun shirya tafiya yajin aikin sai baba ta gani a wannan makon, yayin da ake tsaka da bikin cikar ƙasar shekara 63 da samun 'yancin kai. A wani zama da shugaban ma'aikatan fadar shugaba Tinubu, Femi Gbajabiamila, ya jagoranta tare da shugabannin ƙwadagon, an tattauna muhimman batutuwa don lalubo mafita game da yajin aikin na sai baba ta gani. Batutuwan da aka tattauna sun hada da amincewa da ƙarin albashin wucin gadi na naira 25,000 ga ma'aikata, da kuma gaggauta samar da motoci masu amfani da gas don sauƙaƙa matsalolin sufuri da cire tallafin man fetur ya haifar a faɗin ƙasar. Akwai kuma alkawari daga gwamnatin na samar da kuɗaɗe ga ƙananan masana'antu da kuma cire harajin VAT daga iskar gas tsawon watanni 6, da rabawa gidaje miliyan 15 tallafin naira 75,000, ma'ana naira 25,000 daga Oktoba zuwa Disambar shekarar nan ta 2023. A yayin taron na shugabannin kwadagon da ɓangaren gwamnati dai, an amince kan cewa ba za a iya aiwatar da dukkan waɗannan manufofi ba a yayin da 'yan kwadagon ke yajin aiki. Don haka sai sun janye yunkurin zuwa yajin aikin da suke so su tafi. Har ila yau, shugabannin kwadagon sun buƙaci a sake duba ƙarin da aka yi a naira 25,000. Don haka wakilan gwamnati a zaman sun ce za su sake miƙa wa shugaba Tinubu buƙatar don ya yi nazari kanta. An kuma cimma matsaya akan cewa za a kafa wani ƙaramin kwamiti da zai tabbatar da aiwatar da yarjejeniyoyi da aka cimma. Kana ƙungiyoyin na NLC da TUC za su yi nazari akan tayin da gwamnatin tarayyar ta yi da manufar fasa tafiya yajin aiki. Yanzu abin jira a gani shine yadda gwamnatin ta Tinubu za ta cika waɗannan alƙawura cikin kwanaki 30, wadda saɓanin haka wata takaddama za ta iya kunno kai tsakanin ƙungiyar ta ƙwadago da gwamnatin Najeriya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.